Addu'ar Annabi Nuhu. To anan ma za ku gane zarmewa ta shehunnan ɗariƙa. Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya gan shi ko yake son sa ɗan aljanna ne. Wancan wanda yake batar da waccan yarinya yake daɗa zurmata, ai hujjarsa kenan. Ai Shehu daman ya ce duk mai so na ko duk wanda ya gani ɗan aljanna ne, ba maganar imani. An gane ko? Shi yasa ma ɗaya daga cikin malaman Kano da zai yi sharhin wannan magana wa man yuhibbuni wa man yarani, sai ce walau ra'ahu kafuru, ya koma kafiri ne ya ga Shehu ɗan aljanna ne. Ko kafiri ne inda ya ga Shehu. To anan ne za muke faɗa muke nanatawa, ƴan ɗariƙa sun fi girmama shehunai sama da annabi. Wannan sharaɗin ko annabi fa bayi da shi, ma'ana ko annabi ka gani ko kake so, in baka yi imani ba ba za ka shiga ne aljanna ba. Abu Jahal bai ga annabi ba, Uqba ibn Abi Mu'ayth bai ga annabi ba, Walid dan Mughira bai ga annabi ba, amma ƴan aljanna ne, wuta za su je. To amma shi ko Shehu Ibrahim in dai an gan shi ko babu imani za a shiga aljanna. Shi ya faɗa da bakinsa, yace iz annani khalifatu Tijani, saboda shi khalifar Shehu Tijani. Kuma yanzu da yawa daga cikin yan ɗariƙu sun yarda da wannan baiti. To ga Annabi Nuhu shi ma yana cewa wanda ya shiga gidana amma da imani, saboda imanin nan shine sharadi, sai da shi ne Allah yake jin kai yake karɓa. An gane ko? Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ba wai kaga annabi ko ka so shi ba, a'a, sai kayi imani da shi. To ballantana kuma wani shehi, kuma kayi imani kayi aiki na gari. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adn, har izuwa ƙarshe. To da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Shi yasa muke faɗa muke nanatawa, ɗariƙa addini ne daban da musulunci. In ka bi abubuwa da yawa da ake yi a cikinsa daki daki, wallahi za ka samu warware musulunci. Yanzu duk musulmi yana hailala, yana istighfari, yana salatin annabi, ko ba haka bane? To amma a ɗariƙa ba a yadda da naka ba, yanzu sai an sake shigar da kai, kuma sai a ce maka wai ai ɗariƙar hailala ce da salati da istighfari. To ai dama ina yi, me ne yanzu kuma sai an sake shigar da ni? Kuma yadda shiga musulunci yake da rukunai, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iqamis salati, shiga ɗariƙa suna da me? Rukunai, banda kaza, banda kaza, hadda kaza, hadda kaza. Cikin rukunnan ma in ɗariƙar Tijjaniya ce ba a haɗa ta da kowace, wa da hala sharika laha, ita ba a haɗa ta da kowace. To abin tambaya, ba su yarda da Ƙadiriya ba? In Ƙadiriya ma aikin alheri ne, to me yasa ba za a haɗa aikin alheri da alheri ba? Kuma wa ya zo da wannan sharaɗin? Shehu ne ya zo da shi. Muna tattaunawa jiya a karatun Jawahirul Ma'ani da wani ɗan ɗariƙa, wai ce wai na ce to ta ina aka samo ɗariƙa? Ya kawo wata hayaniyarsa ya ce wai ai laƙana la ilaha illallah annabi ne ya fara laƙana, a keɓance mutane a laƙana musu la ilaha. Da haka daga nan ne Shehu yake keɓance mutane su ma ya laƙana musu ɗariƙa. Sai ya ce kuma wai ai annabi ya ce duk shekara 100, hadisi ne ingantacce, Allah zai tada wanda zai jaddada wa al'umma al'amarin addini. To abin da bai gane ba shine bai san bambancin kalmar jaddadawa da assasawa ba. Shi Shehu jaddadawa ko assasawa? Me kalmar jaddadawa take nufi? Sabuntawa. To kaga duk wanda aka ce ya sabunta bai zo da wani abu ba, daman akwai. Kamar mota ce ta tsufa kai mata fenti, ai kaga ba kirkirar sabuwa kai ba, ita ce dai. Kamar gida ne ya tsufa a zo a gyaggyara shi, a gyara shi, a yi masa fenti, a tashi ko maɗarsa, kaga ai ba sabo aka yi ba. Sai na ce masa to a hankalce Shehu jaddadawa ya ko sabunta ya a ko assasa ya kirkira kenan. Sai ya turze kasa amsa. Na ce to bari ka fahimci abin dalla dalla yadda bambancin yake, in baka gane bambancin a larabcin ba. Shin ita ɗariƙar Tijjaniya kan Shehu Tijjani akwai ta?
Gaba suke su baya, sai ce ai ɗariƙan nan ai salati ne da hailala. To in salati ne da hailala, kaga kafin Shehu Tijjani akwai. To yanzu kana nufin ka ce mana duk masu salati da hailala kan Shehu Tijjani yan Tijjaniya ne? Ai sunan Tijjaniya ba a santa ba sai da ya zo. Kuma hailala da istighfari da salatin annabi ta sigar wazifa kan Shehu Tijjani ana yi? Jauharatul Kamali kan Shehu Tijjani ana yi? To ashe kenan kirkiraye ba sabunta ba. To kaga ka kafa hujja da cewa hadisin duk bayan shekara 100 Allah zai turo wanda zai jaddada addini, wannan an yi hannun riga a nan. Shi ba jaddada ya ba, shi kan kawowa ya assasawa ya. Shi yasa ko yanzu ka shiga intanet ka faɗi waye founder na ɗariƙar Tijjaniya, za a gaya maka shi, shi za a kawo da sunansa da tarihinsa da komai. Haka kowace ɗariƙa, inda za ka ce wane ne wanda ya ƙirƙiri ɗariƙa kaza, founder ɗinta, za a gaya maka sunansa. Shazaliya Abul Hasan Shazali, Rufa'iya Ahmadu Rufa'i, Naƙashabandiya gashi nan, Arusiya ga ta nan, Akbariya ga ta nan, kowa da shehunta. To da haka ya kamata mu gane cewa kwafi aka yi da kwaikwayo don a yi wani abu daban. Kwafi aka yi da kwaikwayo, kuma shi yasa zaka ga duk ƙololuwar in tafiya ta kai ta kawo, abinda shehunan ɗariƙa suke so su nuna cewa matsayinsu ɗaya da annabi. Abubuwa da yawa na annabi zai ce su ma an yi da su. Wannan shehin ya ce shi ma an masa ya kai ƙaba ƙausai ne au adana, ma'ana shi ma an yi isra'i da shi da miraji kenan. A ce an masa kaza, an masa kaza. Duk hujjarsu in ka ce shehunan ku suna kaza, ce ai annabi ma ya. To abin tambaya, annaba ne? Duk da wani ya ce su Shehu wani shine ai annabin nasu. Allah ya matsi bakinsa. Kuma wallahi sun tallahi wannan maganar ita ce a zuciyar, amma ba a so bakin ya faɗa. To amma shi da yake Allah ba a yaudarar bayansa ya ƙyale, sai ya matsi bakin sai ya ce ai mu Shehu nan ma shine annabinmu. To da musulmi suka yi masa ta, sai kuma aka ce da shi dawo ka gyara. Wanda zai ce maka shi baya salati ibrahimi a sallah, shi salatul fati yake. Ma'ana shi wanda nasa annabin ya zo masa da shi, shi yake. Kuma abin da zai baka mamaki, idan shehunnai suka mutu, kai ne wanda kake kan fidira ta addini kake cewa Allah ya gafarta musu. Amma su ai Shehu ya fi ƙarfin a ce Allah ya gafarta masa, shehun da shi zai ba da aljanna, kuma ka ce Allah ya gafarta wa Shehu. An gane ko? Shi yasa sai kaga an zo da wata bid'ar lafazi ana Allah ya jaddada masa rahama. A Allah ya masa rahama kawai, maganar jaddada ai sai ka tabbatar akwai kake so a jaddada. Allah ya masa rahama kawai. Amma maganar jaddada rahama, a Allah ya masa rahama. Wannan bid'a da har mu wani lokaci sun sa ta hau bakin mu ba mu sani ba. Amma annabawa da kansu ca ake Allah kai musu rahama. A cikin sigogin salati Ibrahimi, manzo Allah da kansa yana cewa warham Muhammadan wa ala Muhammadi, ka ji kan Muhammadu da iyalan Muhammadu. Gashi wancan mutumin ya ce Allahumma rahamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Shikenan annabi bai wuce a ce Allah ya ji kansa ba. To ballantana wani shehi. Mu da dai annabi Nuhu ya ce wali man dakala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Allah ka ji kan mu'minai maza kuma ka ji kan mu'minai mata. Mala ya ce ila yawmil qiyamati, wannan addu'a.